العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjid bin Baz, domin ci gaba da darasa wanda muka saba yi a cikin wannan lokuta masu albarka. Bayan an ɗauki tsawon lokaci da ba a gabatar da karatuka ba saboda wasu uzurruka, to insha Allah ta'ala mun dawo ga darussan da muka saba yi insha Allah ta'ala a cikin wannan lokuta da muke gabatarwa. Kamar da aka saba kowace ranar Asabar da Lahadi, ranakun da muke karatun Alkur'ani mai girma da kuma fassara ma'anonin shi bakin gwargwadon fahimta. A cikin wata mai alfarma da ya gabata, watan Ramadan, muna cikin Suratu Hud, mun tsaya ne ƙarshen aya ta 76, ƙarshen kisar Annabi Ibrahim alaihi salam. Yau za mu tashi a farkon aya ta 77, a farkon kisar Annabi Lut alaihi salam tare da mutanen shi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa, walamma ja'at rusuluna Lutan si'a bihim. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم، فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي، أليس منكم رجل رشيد؟ قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك.
إنا رسل.
إن رسل ربك لن يصلوا إليك. فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك، إنه مصيبها ما أصابهم، إن موعدهم الصبح، أليس الصبح بقريب؟ فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala sai yake cewa, walamma ja'at rusuluna Lutan si'a bihim wa daqa bihim zar'a. Allah ya ce a yayin da manzanninmu suka zo ma Annabi Lut alaihi salam, ana nufi da waɗannan manzannin su ne mala'ikun da Allah ya aika zuwa gare shi. Bayan an san cewa mutanen Annabi Lut suna aikata mummunar alfahsha Bayan ga shirka da Allah subhanahu wa ta'ala da suke yi. Zuwan waɗannan mala'iku, sai Allah ya ce si bihim wa daqa bihim zar'a. Sai wannan abin zuwansu, domin sun zo a cikin sura na mutane kuma a cikin samari masu kyawun halitta, sai wannan abu ya dinga damuwar Annabi Lut alaihi salam, saboda ya san irin karen aiki da mutane shi suke yi, kuma ba mutane ba ne wanda suke saurara ma kowa, suna aikata abin da suka ga dama. Yukhbiru ta'ala an qudumi rusulihi min almala'ikati ila qaumi Lutin ba'da ma a'lamu Ibrahima bi halakihim. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari game da zuwan mala'ikun shi, wa'annan manzanni da ya aika zuwa ga Annabi Lot da mutanen shi, bayan Annabi Ibrahima, ba'da ma a'lamu Ibrahima bi halakihim, bayan sun sanar da Annabi Ibrahima, domin kafin su zo wajen Annabi Lot sun biyo ta kan Annabi Ibrahima alaihi salam, kamar da ya gabata cikin kisar. Har ma Annabi Ibrahim ya dinga jayayyar su cewa za ku halaka waɗannan mutane alhali akwai Annabi Lut a ciki? Sai suka ba su amsan cewa nahnu a'lamu biman fiha, ai mu muna sane da ko su waye suke rayuwa a cikin wannan garin. Mun riga mun san su wane ne musulmin da za a tseratar, mun san kuma su wane wanda suke kafirai wanda za a halaka su. Fa'atau Lutan alaihi salam ala hay'ati shubbanin hassanil wujuh. Sai suka zo ma Annabi Lut akan sura na samari masu kyawun halitta. Fasa'ahu sha'anuhum, sai lamarinsu ya bakanta mishi da rai, ya shiga damuwa, ma'ana ya shiga damuwa dangane da ya san halin mutanen shi. Fayanaluhum ina wadaqa bihi wadaqat nafsuhu bisababihim, ya samu kunci a cikin ran shi dalili saboda zuwan da suka yi, kuma ya san wannan gari ne suna da mummunan ɗabi'a. Wa khashiya an illam yudayyifuhum an yudayyifuhum ahadun min qawmi fa yanaluhum bisu. Ya san cewa idan bai bakunce su ba, bai karɓi bakuncin su ba, to wani a cikin 'yan garin zai iya karɓar bakuncin su da kuma manufa wanda take mummuna domin ya cuta musu, domin shi yana ganin cewa mutane ne, bai tsammani mala'iku ne ba. Wa qala, har ya ce, hadha yawmun asib, yau wani irin ini ne wanda yake da tsananin jarrabawa a ciki. Ga mutane da ɗabi'u masu muni, suna zakke ma maza uwansu, suna luwaɗi na alfasha, sa'annan kuma ga baƙi na maza da muka yi a cikin gari. Ya ce hada yawmun asib, wannan wani irin yini ne wanda yake da tsananin bala'i, tsananin jarrabawa. Mutanen garin suna ganin zuwar wannan baƙi na mala'iku a cikin suran mutanen, sai Allah ya ce wa ja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi. Sai ga mutane gari suna gaggawa domin su zo a gidan Annabi Lut alaihi salam. Yusri'una wa badirun, suna gaugawa, suna da gangantin juna domin su zo wurin shi. Ilaihi ay ila Lutin, yuriduna diyafahu bil fahisha, suna neman ya ba su bakuncin waɗannan mutane wanda su kuma suna da wata manufa daban, wanda shine karen aikin da suka saba yi, allati ma sabaqahum biha min ahadin min alalamin, wanda Allah da kanshi ya ba da labarin cewa wannan mummunar aiki da mutane Annabi Lut suke yi, Allah ya ji kahin su al'ummomin da suka gabata ba a taɓa samun wani al'umma da take aikata irin wannan mummunar aiki ba sai su. Wa min qabl kanu ya'maluna sayyi'at, wanda kafin haka dama mummunan aiki shine abin da suka sanya gaba. Ay wa min qabli Lutin, tun ma kafin Annabi Lut ya zo garin nasu, domin Annabi Lut bako ne. A lokacin da Annabi Ibrahim ya hijira daga ƙasarsu, shi ma ya bi shi. Annabi Ibrahim ya sa a wani gari, shi kuma sai ya wuce ya zo a wannan garin ya zauna inda wannan mutane suke aikata mummunan aiki. Sai Allah ya maishe shi, shi ma manzon Allah ne, domin ya tunatar da mutane su guji wannan mummunan aiki da suke yi. Shi ne Allah ya ce kahin zuwa Annabi Lut madama sun saba aikata wannan mummunan abu. Ai kanat adatuhum ityanir rijal, ɗabi'ar su ne suna zake ma maza yan uwansu. Falamma ja'u ila Lutin wa qasadu adiyafa, a lokacin da suka zo wajen Annabi Lut alaihi salam Suna nihin ya ba su bakuncin waɗannan mutane. Qama ilaihim Lutun mudafi'an. Sai Annabi Lut ya tashi yana mai kare waɗannan bakin da cewa ba za ni ba ku bakuncin su ba, ku je. Qala, har yake cewa mutane shi, ya qaumi, ya ku mutane na, ha'ula'i banati hunna atharu lakum. Idan abin naku sha'awa ne take damu ku, ba ga ku da 'ya'ya mata ba a cikin gari, ku je ku aure su mana. Ita ce hanya mafi tsarkaka wanda Allah ya shar'anta domin biyar buƙatar sha'awa. Ay qala lahum Lut, ha'ula'i nisa'ul baldati azwajukum bihinna fadhalika athhar lakum wa afdal. Su ne Allah ya shar'anta hanya wanda yake mutum zai ɗauke sha'awa, shine kuma hanya mafi tsarki. Amma wannan abin da kuke aikatawa ya saba ma ɗabi'a na dan adam, ya saba ma tunani ma nagartacce. Ɗabi'a ce wanda a dabbobin ba kowane dabba yake aikatawa ba. Wa inna ma qala banati li anna kullu nabiyyin abun li ummatihi fi shafaqatin wa tarbiya. Ya faɗi cewa banati, waɗannan ‘ya'yana ne, ya danganta su a gare shi domin kowane annabi a matsayin mahaifi ne yake ga al'ummar shi, a matsayin uba yake ga dukkan al'ummar shi. Saboda haka ya ambace su cewa ‘ya'yana ne, ha'ula'i banati hunna athhar lakum. Sai ya musu nasihar cewa fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wala tukhzuni fi dhayfi, kada ku cuta mini, kada ku bakanta mini rai game da wannan bakin da na yi, kada ku zo ku sa ni kumiya game da wannan bakin da na yi. La tahinuni wala tudhilluni, kada ku walakanta ni, ku kaskantar da ni a gaban baƙina, ku zo ku aikata wannan mummuna abu. Alaysa minkum rajulun rashid? Yanzu duk wannan da kuka yi gaugawan zuwa wurina, babu wani mai hankali a cikin ku? Babu dattijin da zai cewa a daina, bai dace ba a cikin ku duka babu? Alaysa minkum rajulun rashid shadidun ya'mur bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar? Babu wani mutum wanda yake nagartacce mai hankali kimsasshe a cikin ku wanda zai ce wa a aikata abu kaza mai kyau ne, kada a yi wannan bai da kyau? Wa qila fihi khairun yaqbal ma amuruhu bihi wa yatruk ma naha. Ko kuma a cikin ba wani mafi alheri wanda duk abin da zan faɗa muku ba mai saurara mai, babu wani wanda zai iya saurara a cikin ku ya yi amfani shi ma ya ja hankalin waɗansu a cikin ku? Qalu, sai suka ba shi amsa, laqad alimta ma lana fi banatika min haqqi. Suka ce kai ka sani cewa waɗannan 'ya'yan da kike cewa 'ya'yana, mu ba mu da buƙata da su. Ai innaka la ta'lamu anna nisa'ana la arbab lana. Kai ka san cewa wa'annan matayenmu ba su ɗauke mana sha'awa, ba su ɗauke mana sha'awa a yadda muke buƙata. Wala nashtahihinna, kuma ba ma ma sha'awar su, mu ba ma ma sha'awar su a matsayin sha'awar. Ka san da haka nan. Wa innaka la ta'lamu ma nurid, kuma kai ka san me muke buƙata. Kenan ka bar mu da abin da muke so. Ai laysa lana gharadun illa fi dhukur, mu ba mu da buƙata in ba ga maza ba. Wannan mummunar ɗabi'a kenan da mutanen Annabi Lut alaihi salam suka dinga aikata, wanda kuma a ƙarshe Allah ya halaka su. Wanda kuma abun mamaki zaka tarar da a cikin wannan al'umma na fiyayyen annabi shine Manzo Allah sallam, zaka tarar da akwai masu aikata irin wannan karen aiki. Waɗansu ta hanyar tsafi ne bokaye suke ɗora su a kai, waɗansu saboda irin jaraba na mutanen Annabi Lut ne, saboda sha'awa wani zai ɗauko. Amma mafi yawa za ka same su saboda shaiɗanun malamai ko kuma bokaye su suka aza su a kai kan cewa idan mutum yana luwaɗi zai ɗaure a kan mulkin shi, ko idan shi mai arziki ne dukiyar shi ba ta karewa, da makamancin haka daga cikin abubuwan da suke khurafat ne na shaitaniyya. Idan mutum ya bi shi kenan, sai Ubangiji ya mai talala, a bar shi da abin da yake so har zuwa lokacin da zai koma ga Allah, Ubangiji ya kama shi da laifin wannan aiki. To wannan mummunan abu ne wanda kenan bai dace ba. Shi yasa malamai suke ce duk wani aikin da wani al'umma ta aikata a can baya aka halaka, zaka tara a cikin wani al'umma ana aikatawa. Mutanen Annabi Shu'aib, Allah ya halaka su ne saboda me? Saboda mummunan aikin su biyu ne. Na farko shine shirka, na biyu kuma shine tauye mudu, sa'annan kuma tare hanya da suke yi. Mutanen Annabi Shu'aib akan shi Allah ya halaka su. Haka dukkan su kowanne zaka tarar da kenan laifin da suke aikata kilgaggu ne.
Amma idan ka zo ga wannan al'umma, za ka tarar duk irin waɗannan laifuka, za ka ga an haɗa su ana ta yi su. Duk abin da yake mummuna ne a karatun Alkur'ani ko hadisance, za ka tarar da mutane suna ga aikatawa. Wanda kuma duka wannan muna cin alfarma addu'an manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. In ba dan shi ba, da tuni yadda Allah ya halaka waɗancan, da wannan al'umma da Allah ya halaka su. Amma manzon Allah ya roki Allah cewa, ya Allah, kada ka halaka al'ummata kamar yadda ka halaka waɗancan al'ummomin da suka gabata. Waɗancan al'ummomin suna yi suna fusata Allah, shikenan Allah zai tura musu azaba. A nan al'umma manzan Allah sai ya zamanto idan fitinar ta yi yawa a wani yanki, to sai Ubangiji ya turo musu da bala'i wanda yake daidai da su, ko girgiza kasa, ko Allah ya turo musu wani irin bala'i na ruwa, ko wani bala'i na gobara da makamancin haka, sakamakon wannan laifi da suka aikata ma Allah. Amma halakarwa na gaba ɗai wannan saboda addu'ar manzan Allah sai Ubangiji subhanahu ta'ala ya karba, bai halakar da wannan al'umma ba. Amma idan bala'i yayi yawa, to azaba tana zuwa, kuma yadda manzan Allah ya ce, idza kathura al-khabath, duk lokacin da kenan lalaci yayi yawa, sabon Allah yayi yawa, to lalle azabar Allah za ta zo. Har Ummul Mu'minin Aisha take cewa, to idan Allah halaka al'umma kuma a ciki akwai nagari ha, sai annabi ya ce Allah zai ta da kowa da niyyar shi. Laifin wani ne ya jawo ma wani matsala, amma dai kuma wajen a tashe sun gobe alkiyama kowa zai tashi da niyyar shi. Wanda ya mutu akan mummunar abu haka zai tashi, wanda kuma ya rasu akan aikin alheri da niyya mai kyau, shikenan shi ma zai tashi akan wannan. Qala As-Suddi: wa innaka la ta'lamu ma nurid, ay innaka innama nuridu rijal, ai kai ka san me muke bukata, wanda su ne maza. Sai Annabi Lut ya mayar musu. Qala, sai yake cewa, ay lamma ra'a istimrarihim fi ghayyihim, a lokacin da ya ga cewa mutanen nan sun ci gaba a cikin wannan ɗimuwar da suke ciki, ba sa ji ba sa gani, ala dole Annabi Lut kawai ya ba su dama su zo su yi abin da suka saba yi da waɗannan baƙin. Wa da'afa anhum, wanda kuma shi kuma gashi ya yi rauni, shi kaɗai ne bai iya hanawa, ɗan gari gaba ɗaya bai iya hanawa, bai da ƙarfin da zai iya hana su. Sai ya ce, law anna li bikum quwwa, ina ma da a ce ina da ƙarfin da zan hi ku, in samu rinjaya a kanku, da na aikata abin da zan yi don in samu nasara a kanku, sai dai ni ɗai ne kun fi ni yawa. Aw awi ila rukunin shadid, ko kuma zan karkata zuwa ga abin dogaro wanda yake mai tsanani, wanda shine Allah, ma'ana zan mai da al'amari na ga Allah. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, rahimallahu, ay rahmatullahi ala Lutin, laqad kana ya'wi ila ruknin shadid, ya'ni Allahu azza wa jalla. Annabi ya ce rahmar Allah ya tabbata akan Annabi Lut, ya kasance yana mai karkata, yana mai mayar da al'amarin shi zuwa ga abin jingina wanda yake mai tsanani, wanda shine Ubangiji subhanahu wataala. Ya mayar da al'amarin shi ga Allah, cewa Allah ya taimake shi akan wannan aiki na da'awa, kuma da irin karen aikin wannan miyagun mutane suka aikatawa, Allah ya bashi nasara a kansu. Qalu, a lokacin nan ne sai mala'iku suka yi magana. Da wannan muhawara da ake yi, su mala'iku ba su bayyana cewa su mala'iku ne ba, suka yi shiru sai da kenan muhawara ta ƙara tsakanin Annabi Lut da mutanen shi. Sa'an nan sai suka ce, ya Lut, inna rusulu rabbika lan yasilu ilayk. Suka ce, ya kai Annabi Lut, mu manzannin Ubangijinka ne, saboda haka ba su iya samun damar su zo zuwa gare mu. Kada ka samu wahala, kada ka sha wahala, ba su iya kai gare mu. Mu manzanni Allah ne, domin mu mala'iku ne ba mutane ne ba. Iyaka mun zo ne da siffa na mutane, kamar yadda mala'iku kenan suna canza kama. Dan adam ne baya canza kama, domin a halittar ka Allah bai yi ka da haka nan ba. Amma su mala'iku ko daga cikin nau'ukan aljanu suna canza kama. Abdullahi bin Abbas wata rana ya zo bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tar da manzan Allah da wani wanda shi Abdullahi bin Abbas mahaifin shi Abbas shine ya turo shi wajen manzan Allah. Da ya zo sai ya tar da manzan Allah da wani, sai ya ja baya, ya san cewa tana yawa shawara ne suke yi, sai ya koma baya. Sai daga baya yake cewa manzan Allah, ai da zu mahaifina ya aiko ni zuwa gare ka, da na zo Na tarda ka da wani. Sai manzo Allah ya ce mishi, ka gan shi mutumin? Ya ce, eh, na gan shi. Ya ce, to lalle a ƙarshen rayuwanka sai ka rasa gani, domin wanda ka gani ba mutum ne ba, mala'ika ne. Gani mala'ika kaɗai, manzo Allah ya ce, to ba zai jima da idanu ba, kuma hakan ta faru. Kenan mala'iku suna canza kama kamar yadda ga sunan su da yawa cikin Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dan adam sai dai in matsihirci ne, idan mutum sihiri ne zai yi wannan, kuma wata hanya ce daban. Amma haka a ɗabi'ar shi mutum ba zai canza kama ba, yana nan a halittar da Allah ya mishi. Haka su ma shaidanu, aljanu ma'ana, suna canza kama kamar yadda zo a nasi wanda Annabi sallama wata rana a cikin garin Madina wani matashi sabon aure ya fito ya zo sai ya tarar da matar shi a ƙofa, kuma gashi da tsananin kishi ya zare takobi. Me ya hudo ki daga cikin gida? Sai ta ce mishi, ka san saurara, kakkai gaugawan zartar da hukunci, shiga gida tukanan ka ga me ya hudo ne. Yana shiga cikin gida sai ya tarar da maciji. Bai yi wata wata ba, kawai sai ya sare maciji. Saran maciji yake da waya, shi ma kawai aka gan shi ya faɗi ya mutu. Aka ga manzo Allah, sai ya ce mun yi bakin aljinu a garin, saboda haka idan kuka ga maciji a cikin gida, ku gama shi da Allah sau uku ya bar muku gida. Idan bai saurara ba, sannan sai mutu ya ɗauki hukunci. Haka ya zo a nassi cewa mi aljanu suna rikidewa su zamanto sakaka da sauransu. Kenan wannan duka nassi ya nuna cewa waɗannan halittun suna canza kama ko kuma su zamanto kare, suna shiga siffa na kare da sauransu. Shi yasa kenan wani lokaci wani dabba kada kai saurin kai mishi farmaki, domin baka san menene ba. Kana dubin cewa ko wani kare ne ko wani abu, alhali ashe shaidan ne ya canza kama, wanda kuma kana tabba shi ƴan washi za su cuta maka. Wa haka amma dan adam sai dai in ta hanyar tsafi kuma kamancin haka. Suka ce kenan lan yasilu ilayk, mu manzannin Allah ne, saboda haka ba su samu damar su kai gare mu balle masu cuta mana. Fa asri bi ahlika, na'am, sai ya ce lamma ra'at al mala'ikatu huznahu wa ittirabihi wa mudafa'atihi, a lokacin da mala'iku suka ga yanda Annabi Lot ya samu kanshi cikin damuwa, ya samu damuwa mai tsanani, kuma yana ƙoƙarin kare mutuncin waɗannan bakin, arrafuhu bi anfusihim, lokacin sai suka sanar cewa su fato ga yanda suke, ba mutane ne ba, su mala'iku ne. Falamma alima annahum mala'ikatan makkana qaumahu min ad-dukhul. A lokacin da ya fahimci lalle ashe mala'iku ne ba mutane ne ba, to sai lokacin ya ba mutanen damar, ya buɗe musu ƙofa, ya ce to ku shigo man kuna buƙata, ku shigo. Fa amara Jibril alaihi salam yadahu ala a'yunihim fa'amaw. Malaika Jibril sai ya bige da hannun shi kenan fuskokinsu kawai gaba da suka makamci, duk wanda ya shigo sai ya makamci. Bayan haka wanda yake ƙoƙarin kai hannu kuma, wa ala aidihim fajaffat, duk wanda ya taba da hannun shi gaba ɗaya sai wannan hannayen na sai ya bushe. Saboda haka ne kenan suka ce da shi inna rusul rabbika lan yasilu ilayka, har abada ba su iya samun dama su kawo garin balle masu cuta mana. Fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, mun zo maka da umarni ka yi tafiya na dare da iyalanka. Idan dare ya raba to sai ka ɗauki iyalanka ka bar gari. Ay ukhruj bi ahlika bi dhulmatin min al-layl, cikin duhun dare sai ka tafi da iyalanka. Wala yaltafit minkum ahad, kada wani wanda zai waiwaya ya ce ai mun bar su wani a gari kuma ka mutu haka, a'a, kawai in kun kama hanya ku tafiyar ku. Ay la yanzuru wara'ahu minkum ahad, kada wani wanda ma zai juya bayan shi ya gani. Idan kuka rige kuka fita kuka bar garin, to ku tahi inda kuka sa gaba kawai. Qala Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa la yatakhallafu minkum ahad, kada wanda ya tsaya a cikin ku, kowa ya fita, illa imra'atak, sai fa matarka kadai, ita ta zauna ku barta a cikin gari, domin ita matar tana akan addinin 'yan garinsu, tana akan addinin 'yan garinsu na shirka. Shi yasa Ubangiji subhanahu ta'ala ya ba da labarin cewa mi wa daraba Allahu masalan lil ladina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lutin wa imra'ata. Ubangiji ya buga misali akan kafirai, su ne matan annaba guda biyu, mata Annabi Lut da mata Annabi Nuh alaihi salam. Kenan suna akan addinin 'Yan garinsu wanda yake kafirci ne, kuma tana taimaka ma danginta akan wannan mummunan aiki da suke yi. To sai Allah ya ce illa imra'atak, banda ita, ita ta zauna tare da danginta. Dalili, innahu musibuha ma asabahum. Abin da zai samu mutanen garin shi ita ma abin zai riske ta. Abin da zai samu 'yan garin ta ita ma wannan azaban zai same ta. Innahu yusibu imra'ataka min al'adabi ma asaba qawmak. Irin azabar da za ta riski mutanen ka to shine zai sami ita ma matar taka. Amma lokacin halakar da su, inna maw'idahum subh, sai a lokacin asuba. Dab da lokacin asuba, a wannan lokacin za a halakar da su. Ay maw'idu azabihim, lokacin da za a halakar da su shine lokacin asuba. Alaysa subhu biqarib, ai asuban ma bata nesa, asuban ma tana kusa tun da dare ya rige ya raka. Falamma jaa amruna, Allah ya ce a lokacin da al'amarinmu ya zo musu na halakar da su, ma'ana ja'alna 'aliyaha safilaha, sai muka juya gari sama inda ake da rayuwa da gidaje da komi, Allah ya ce sai muka juya ta zamanto ita ce ƙasa. Ma'ana aka kifar da garin bayan an daddaki, aka ciccibi garin daga ƙasa, aka yi sama da shi, sannan kuma aka juyo. Shine ja'alna 'aliyaha safilaha, ay qallabnaha alaihim, muka juya wannan garin a kansu. Wa dhalika anna Jibril alaihi salam, wanda hakan annabi malaika Jibril alaihi salam adkhala janahahu tahta qura qaumi Lut, ya sanya fuffuken shi a ƙarƙashin kasa na wannan gari na mutanen annabi Lut, farafa'aha min takhumil ardi hatta adnaha min as-sama bima fiha. Sai da ya ciccibi iyakar garin gaba ɗaya, sai da kuma ya kai su sama, dab da sama, kamar yadda ya zo a wani tafsiri, hatta sami'u tasbihal mala'ika. A yanda aka kusantar da su da sama, sai da suka ji tasbihin mala'ikun sama na farko. Su ma mala'ikun sai da suka ji irin kukan zakaru na garin da sauransu, a yanda aka kusanto da su, sa'an nan kuma aka juyo su. Kaga yin haka kada ma ya ishi mutum bala'i. Kawai a kai ka sama, kusa da sama, sa'an nan juyo da kai. Wannan manzo Allah ya ce tafiya tsakanin kasa da muke ciki zuwa sama, manzo Allah ya ce tafiya ne na shekara 500. Ai a sako ka kadai daga wancan sama ma wani bala'i ne, balle a shi tare da kasa ne aka ɗauki mutum kuma aka juyar da shi. Wa amtarna alaihim hijaratan min sijil. Bayan wannan sai Allah ya ce kuma bayan mun juyo su kafin su zo kasan, Allah ya ce sai muka biye musu da ruwan duwatsu daga sama. Kuma wannan duwatsun an ɗauko su ne daga cikin wutar jahannam. Duwatsu ne na musamman da aka ɗauko daga cikin wutar jahannam, sai aka biye ma wannan mutanen, aka yi musu ruwan duwatsu. Sai Allah ya ce min sijil, ay min hijaratin nari ashadidatil harara. Dutsen ma da aka hudo a cikin wuta wanda yake da tsananin zafi, mandud, sannan kuma mutatabi'a. Duwatsun ba wai ɗaiɗai ba ne haka za su, a'a, masu yawa ne. Kamar idan ana ruwa mai yawa ana cewa ruwa kamar daga bakin ƙwarya, to haka aka musu wannan ruwan duwatsu. Mutatabi'a shine mandud, ay mutatabi'atin ba'duha fi ithri ba'd. Wannan dutsen na zuwa, wani zai biyo bayan shi, haka za su duwatsun aka dinga yi musu. Sannan ya ce kuma musawwamatan inda rabbik, ay mu'allamatan. Kowane dutse kuma an yi mata alama. Ke dutse, idan kika tashi kar ki fada kan kowa sai kan wani, shi zaka halaka. Kowane mu'allama, kowane an yi alamar wa zai halaka a cikin gari. Kenan babu wani wanda za a ce shi bai sha duka ba, shi bai sha ruwan duwatsun ba, babu shi. Kowa cikin wanda ya halaka to ya samu rabon shi daga cikin wannan. Saboda Allah ya ce musawwamatan inda rabbik, haka Ubangiji ya tsara. Wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Allah ya ce irin wannan azaba idan dai game da azzalimai ne ba ta nesa, ma'ana azabar Allah kullum kusa take da azzalimi. Matukar ana zalunci, ana abin da Allah baya so, to azabar Allah ma tana nan kusa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai kisar Annabi Shu'aib da kuma mutanen shi. Allah ya ce: Wa ila Madyan.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين. بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين وما أنا عليكم بحفيظ.
Na'am, sai Allah ya ce wa ila Madyana akhahum Shu'aiba. Zuwa a garin Madyana mu aika musu dan uwansu Annabi Shu'aib alaihi salam. Wannan Annabi Shu'aib, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata, yana daga cikin annabawa Larabawa. A cikin annabawan da Allah ya aiko, manzon Allah ya ce guda biyar Larabawa ne. To Annabi Shu'aib yana daga cikinsu. To Annabi Shu'aib Allah ya aiko shi zuwa ga Madiyan, a nan ne garinsu da mutanensu. Wa arsalna ila qaumi Madyana nabiyyan minhum. Allah ya ce mu aika ma mutanen garin Madyana dan uwansu annabi, wanda kuma shi ma dan garin ne, sunan shi Shu'aib. Wa qaumu Madyana kanu yaskununa bayna al-Hijaz wa Sham qariban min Ma'an. Inda suka yi rayuwa, sun yi rayuwa ne tsakanin Hijaz da kuma Sham, qariban min Ma'an, kusa da kenan wani gari da ake cewa Ma'an, duka a can yankin Larabawa, kamar yadda ya gabata a cikin Suratul Araf. Qala, yake cewa sai Annabi Shu'aib yake cewa mutanen shi: ya qaumi ibudullah, ya ku mutane na, ku kadaita Allah da bauta, ku kadaita Allah da bauta, domin malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani abin bauta kuma bayan shi. Kowane annabi idan ya zo yana kiran mutanen shi ne zuwa ga tauhidi, a kadaita Allah da bauta. Wannan shine abu na farko a cikin da'awa, da'awa zuwa ga tauhidi. Domin matuƙar bawa bai san ubangijin shi ba, to babu yadda za a yi kuma ya kyautata ibada zuwa ga Allah. Saboda kenan annabawa suke kira zuwa ga tauhidi, kamar yadda manzo Allah ya ce su annaban Allah duka ɗiyan maza ne suke, iyayensu ne daban-daban. Me yake nufi? Yace da'awarsu na tauhidi ɗaya ne. Kowane annabin ya zo ce yake a bauta ma Allah shi ɗaya, babu wani abin bauta da gaskiya in ba Allah ba, babu wanda ya cancanta bauta man ba Allah ba. Amma wajen shari'o'i ne sai a samu bambanci. Wani abin da za a halitta muku ku tana yawansu al'umma sun an haramta musu. Shine abin nufi da manzo Allah ce kenan dukkan annaban Allah ‘ya'ya maza suke, amma wajen iyaye ne kowane da mahaifiyar shi. A wajen da'awar tauhidi ɗaya ne, sai a wajen abin da shahi shari'a akan iya samun bambanci. I'budullaha ma lakum min ilahin ghairu wala tanqusul mikyala wal mizan. Allah ce kada ku tauye ma'auni. Annabi Shu'aib yana kiran mutanen shi cewa ku daina tauye ma'auni, dukkan nau'i na ma'auni, sawa'an awo ne wanda ya shafi kilo, sawa'an awo ne wanda ya shafi gram, awo ne wanda ya shafi metir, awo ne wanda ya shafi tiya, dukkan su ma'auni kada ku tauye. Wala tanqusul mikyala wal mizan, kada ku tauye ma'auni, domin su kuma sun shahara ne da wannan ɗabi'a na tauye ma'auni, wanda kuma wannan har ma a wannan al'ummar haramun ne. Wannan doka tana nan, domin Allah ya ce wailun lil mutaffifin, bani ya tabbata, azaba ya tabbata ga masu tauye ma'auni. To haka su ma abin da suke fama da shi ke. Wala tanqusul mikyal mizan kanu ma kufrihim ahlu bakhsin wa tatfif. Tare da ga kafirci, shirka da suke yi, sannan kuma sun zamanto suna tauye ma'auni.
Fa amarahum bil imani iqla'an an shirk, sai ya fara musu umarni da imani da Allah, su zo su bauta ma Allah, su kadaita Allah da bauta, su nisanci shirka. Wa bil wafa'i nahyan an taswif. Sa'an nan abu na biyu, sai ya kira su akan cewa su nisanci tauye ma'auni, su dinga cika ma'auni, dukkan nau'i abun awo a cika shi. Idan abin da ya shafi awo na tiya ne a cika, in na kilo ne a cika, kada ka tauye, domin ka tauye haƙƙin wani ne a ciki. Sai ya ce inni arakum bi khair, domin ni ina ganin cewa Allah ya wadata ku, ai fi si'atin min rizqi wa kasratin min ni'am. Allah ya wadata ku, ya ba ku ni'ima mai yawa, kuma ya yalwata muku ni'ima. Bai kamata kuna saba ma Allah ba. Wa inni akhafu alaikum azaba yawmin muhit, ni ina ji muku tsoron wani irin azaba na wani ne wanda yake idan ini nan ta zo, lalle azaba ce za ta gama gaba ɗaya ne, ba za ta bari wani ba. Ai fi daril akhirah, ina ji muku tsoron azabar lahira. Wa qila, wa rasu suka ce ai azabul istisal fi dunya, azaban da za ta zo ta gama da ku gaba ɗaya ba tare da ya bar muku iri ba. Ina ji muku irin wannan tsoro. Wa ya qaumi, ya ci gaba da kiran mutane shi, ya ku mutane na, awful mikyal wal mizan bil qist. Idan kuka tashi yin awo, to ku cika ma'aunin nan, ku yi adalci. Yanda kake son a cika maka in za ka saya, to kai ma in za ka saida ma wani dan uwanka ka cika. Kada ka tauye wani abu a ciki, kada ka tauye wani abu, domin yin hakan ba adalci ne. Wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum, kada ku tauye mutane kayansu. Ay la tanqusuhum mimma tastahiquhu shay'an, duk abin da kun san cewa ya cancanci ku ba su kamili, to kada a same ku kuna masu tauye wannan abu. Kowane irin nau'in awo ne ya shiga ciki. Idan awo ne na gram, abin da ya shafi zinariya da su azurfa, a cika shi. Idan abin da ya shafi na kilo ne, a cika shi. Idan abin da ya shafi tiya ne, a cika shi. Idan abin da ya shafi ma na awon metir ne da sauransu, to a cika shi kamili yanda ka'ida take, ba tare da an tauye ba. Wala ta'thu fil ardi mufsidin, ku daina yawatawa kuna yada barna a cikin doron kasa, domin Ubangiji ba ya son yada barna. Ai wala tas'au bil fasadi fil ardi, ku daina tafiya kuna yada barna a doron kasa. Ku sani fa baqiyatullahi khairul lakum, ay ma yubqihi Allahu lakum ba'da ifa'il huquqi bil qist akthar baraka. Idan kuka cika ma'auni, abin da zai muku saura, to Allah zai sanya mishi albarka. In kuka bi umarnin Allah wajen cika ma'aunin, to yin hakan ya hiye muku albarka da ku yi dubin cewa in ka tauye ma wani cikin hakkin shi, in kana tsammani cewa za ka samu wani alheri. Domin duk mutum yana mai aikin mai irin haka, yana ganin cewa in ya tauye ma wani, ya tauye wannan, yana ganin zai samu wani abu. To wannan ba abin da zai kare ka. Ko da masu, kamar yadda ake faɗi cewa masu harkar shinkafa, idan mutum ya kawo buhu 50, to zai yi ƙoƙari a cikin buhu 50 ɗin nan ya samu ya hudda buhu 5, ya tauye a nan, ya tauye a nan, ya tauye a nan, to ya samu buhu 5 nashi na kanshi, sun zama 55 kenan. To wannan ya shiga cikin tauye ma'auni. To kowane nau'i dai ya shiga ciki. To ka tauye ma ɗan uwanka alhali da sunan cewa abin nan kilo kaza ne, misali a ce kilo 25 ne, kai kuma ka tabbata cewa ka rage a ciki bai ga haka nan ba, to wannan ya saba ma shari'a. Haka dukkan wani nau'i abin da ya samanto wanda yake na awo ne, nan mutum ya yi ƙoƙarin nisantar tauye hakkin wani. Kullum mutum ya yi ƙoƙarin ya cika, sai kuskuren da dan adam wanda mutum bai ba tare da ya sani ba ya aikata shi, wanda kuma wannan yin sadaka da kake na nafila da sauransa, wannan zai cike maka wancan gurbi wanda baka abin da ka aikata ba cikin rashin sani. Amma matuƙar ka sani, bai kamata mutum ya yi ba. Wannan kenan babi na 'yan kasuwa, khasatan waɗanda cikin kasuwancinsu akwai abin da ya shafi awo da sauransu. Kenan mutum sai ya tantance, sai ya tantance. Ko a yi tiya biyu, in kai za ka auna, ka auna da babba, in za ka saida, ka auna da ƙarami, duka wannan ya saba ma shari'a. Kai ka auna tiya 10 misali, yanzu in za ka auna da naka za ka samu tiya 13, ka samu ƙarin tiya 3.
Wannan ma duka bai yi ba. Kenan yadda ka auno da babban ciya, ka tashi saidawa ka saida da babban ciya. In ya so kuɗin abin da zai fidda ka shine zaka yi. Dama kasuwanci Allah bai ce ka faɗi ba kasuwanci, a'a, ka ci riba. Dama asalan kasuwanci ana yi ne don cin riba, amma abin da yake so shine mai sai da gaskiya. Ya sa manzo Allah ce kenan 'yan kasuwa idan suka sai da gaskiya to za su samu, Allah zai sanya albarka cikin cinikayyansu. Kenan kaga sharadi ne in dai ana son kasuwanci ya albarka a sai da gaskiya. Idan ku ba sai da gaskiya ba, babu yadda za a yi kasuwancin ta yi albarka. In ko kaga kana rashin gaskiya kuma abin na ta haɓaka, to ka san da cewa istidraji ne, ta lala ne Allah ya maka. Saboda haka kenan musulmi dole duk abin da zai yi na sana'a to yana da kyau ya dinga sanin ka'idodi a ciki. Babu ko idan ka dubi a cikin babuka na ilimi ko na darussa, babu babin da yake da wahala kamar babin kasuwanci. A jin hadisan ma kaɗai da kalmomin da ke cikin hadisai kaɗai, babu hadisan da suke da wahala kamar hadisan da suka shafi kasuwanci. Saboda ka'idodi ne, a kiyaye kaza, a yi kaza, in an yi kaza laifi ne, in an yi kaza daidai ne. Akwai nauyi mai yawa a ciki. Amma yau kuma ba abin da yake da sauƙi a wajenmu kamar shiga kasuwanci. Da ka tashi kawai kasuwanci za ka fada ba tare da mutum ya tsare ba ko makamancin haka. To yana da kyau dai idan ma mutum bai karanta bai dinga tambaya abu kaza ya hukunci, abu kaza ya hukunci, ba dan kawai dan ya tsira gaban Ubangijin shi gobe ranar alkiyama. Sai ya ce baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin. In dai har kun sani abin da Allah ya zai muku, to shine yafi muku albarka sama da abin da za ku tauye a cikin kayan mutane. Amma ha ba ku iya gane haka na sai in kun zama mutum masu imani da Allah. Wa ma ana alaikum bi hafiz. Kuma duk wannan tunatarwa da nake muku, ni fa ban zama to mai kididdige abin da kuke aikatawa ba. A sanar da ku ne nake. Yanzu abin da zaka aikata wannan kuma tsakaninka da Ubangijinka ne. In ka yi daidai, shi Allah shine mafi sani. Idan ma baka yi daidan ba, Allah shi ya gani ya san me ka aikata. Amma isar da sako wannan shine aikin su manzannin Allah. Sa'annan sai mutane suka ba shi amsa suna masu cewa qalu ya Shu'aib.
قالوا يا شعيب أصلواتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا، أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء، إنك لأنت الحليم الرشيد. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح، مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح، وما قوم لوط منكم ببعيد. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه، إن ربي رحيم ودود.
Na'am, sai suka ce, qalu ya Shu'aibu, asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una ala sabili at-tahakkum wal istihza. Sun faɗi haka ne saboda izgilanci. Suka ce wannan salloli da muka ga kake a kai ko wannan addini da kake a kai su ne suke hana ka Su ne suke maka umarnin mu daina yi, mu daina bauta ma abin da muka tarar da iyaye da kakanni suke bauta ma. Wannan salloli da kake yi da wannan ibada da kake yi, su ne suke maka umarnin mu daina bauta ma iyaye, abin da muka tarar da iyaye da kakanni. Wa kana aba'uhum ya'buduna al-awthan, wanda kuma iyaye da kakannin nasu sun kasance suna bautar gumaka. Aw an naf'ala fi amwalina ma nasha, ko ku wannan sallolin naka shine yake maka umarnin cewa mu daina yin abun da muka ga dama cikin dukiyoyinmu. Wannan duka suna faɗi ne a matsayin izgili. Wa ta'muruka an natruka tatfif al-kayl wal mizan, wannan sallolin da ibadan da kake shine yake maka umarnin mu daina tauye ma'auni a cikin kasuwancinmu. Lalle fa innaka la antal halimur rashid, lalle kai wani irin mutum ne mai haƙuri, kuma wani irin mutum ne shiryayye. Duka wannan ababin izgilanci ne, kamar ka zo ka yi wa mutum bayani ne ya ce maka sannu malam, sannu Ustaz. Me yake nufi? Kai mai sarkin wa'azi ko kai da ka iya tunatarwa, kai da ka iya baka da aiki sai nasiha. Shine abin da yake nufi duk wanda zai ce maka hakan. To abin da suka faɗi kenan a babin izgilanci. Sai ya ce da su, ya qaum ara'aytum in kuntu ala bayyinati min rabbi, shin ku diba ku gani, ko da a ce abin da nake kiran ku akai ina da hujja, ya zamanto ina da hujja akai, ko da ma ina da hujjan za ku yi wannan izgil? Wannan kiran da nake muku ala basiratin fi ma ad'u ilai, ko da wannan kiran nake muku akan basira nake muku. In kuma kuna tsammanin dukiyar ku ne, wa razaqani minhu rizqan hasana, Ubangiji ya bani dukiya, ni ma mai dukiyar ne. A atani al-mal al-halal, Allah ya bani dukiya na halal wanda bani buƙatar na haram ne. Abdullahi ibn Abbas yake cewa kana Shu'aib alaihi salam kathirul mal. Ibn Abbas ya ce annabi Shu'aib alaihi salam ya zama mutum ne wanda yake da dukiya mai yawa. Ya ce kenan kada ku yi tsammani ko dukiya ne ke nema, nema yana da shi in dukiya ne, amma ni dukiya ta hanyar halal ne wanda Allah ya bani. Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, kuma ku sani ba wai manufata ba ne in saba ma abin da nake kiran ku akai, da nake cewa ku zo ku karyata Allah da bauta, sa'an nan ku daina tauye ma'auni. Ba ina nufin ko in kuka aikata ni kuma in ji in aikata shi ba ne ko alama. So nake kuma ku zo ku aikata abin da yake shine daidan. Manufata shine mi? In uridu illa al-islah mastata. Manufata shine gyara ne gwargwadon iyawata. Allah ne ya turo ni zuwa gare ku don ku gyara wannan mummunan ɗabi'a da kuke yi, kuma ku dawo zuwa ga tauhidi. Wa ma tawfiqi illa billah, ni ma shiryata ba hannuna yake ba, dacewa ta akan hanyar daga Allah ne, domin a gare shi ne na dogara, wa ilaihi unib, kuma duka al'amura na ina mayar da su ne zuwa ga Allah. Ya ci gaba da cewa ya qaum, ya ku mutane na, la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithla ma asaba qauma nuhin, mithlu ma asaba qauma nuhin aw qauma hudin aw qauma salih. Kada ya ku mutane na, kada wannan adawa ko tsananin adawa da kuke mini hawa wannan abin ta ɗauke ku har abin da ya samu ancin mutane suka gabace ku kuma ta same ku. Ma'ana kada adawa ta rihe muku idanu akan abin da nake kiran ku na alherin nan ku kiya, har ku je musibar da ta samu anci mutane kuma abin da same ku, irin abin da ya samu mutane annabi Nuh da annabi, ko kuma irin abin da ya samu annabi Hud, ko irin abin da ya samu mutane annabi Salih alaihi salam. La yahmilannakum wa'adati ala tarkil iman, kada adawa da kuke yi wannan ya sa ku kin imani da Allah, fa yusibakum ma asaba al-kuffar qablakum, abin da ya sami kafirai na gabanin ku kuma ta same ku. Kuma ku sani fa wa ma qawm lutin minkum bi ba'id, mutanen annabi Lut da aka halakar da su, ai tsakaninku da su babu dogon tsarayya, kuna da labarin su me ya faru da su kuma ya ƙarshen su ta kasance. To ba kwa jin tsoron kuma abin da ya same su ya same ku? Yana tunatar da su. Qala Qatada ya'ni innama halaku baina aydikum bil ams, kamar jiya ne Allah halakar da su kuna gani a gabanku. Wa qila al murad fil makan.
Wadansu mana suka ce abin nufi, a'a, inda kuke a nan ɗin nan yanzu, ai garin waɗanda aka halakar ne a jiya, yau ko Allah ya maye ku a wurin. Ba kwa sauran idan kuka ki karɓar kiran annabinku, abin da ya sami wa'ancin kuma ya same ku. Ya ce da su, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafara Ubangijinku game da wannan laifin, thumma tubu ilaihi, kuma ku tuba zuwa ga Allah game da irin laifukan ku aikata. Inna rabbi rahimun wadud, ku sani fa lalle Ubangiji na mai jin kai ne, mai yawan tausayi ne, mai yawan rahama ne. Wadudun ay kathirul wuddi wal mahabba, Ubangiji na kuma mai yawan nuna so ne ga bawan shi da yake tuba ya koma zuwa gare shi. Suka mayar da martani zuwa gare shi suna masu cewa, qalu ya Shu'aibu ma nafqahu.
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا. إن ربي بما تعملون محيط. ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل، سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب، وارتقبوا إني معكم رقيب. ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها. ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود.
Na'am, sai suka ce, ya Shu'aibu ma nafqahu kathira mimma taqul. Duk wannan tunatarwa da ya ta musu da jan hankali, suka ce mu ha ba ma gane irin abubuwan da kake faɗi. Waɗannan kalamai da kake ta yi na nasiha da sauransu, mu fa ba ma ganewa. Cewa mu kadaita Allah da bauta, mu kana shiga al'amuranmu na kasuwanci da sauransu, mu ba mu gane wannan karatun naka. Ma nafqahu kathiran min qawlika wa inna lanaraka fina da'ifa. Kuma muna ganin cewa kai a cikin mu mai rauni ne, ba wani ƙarfi ne da kai ba, wahidan laysa laka jundun. Ba mu ga kai ba sarki ba ne, balle a ce kana da runduna irin na masu baka kariya kuma kamacin haka. Wa a'wanun taqdir biha ala mukhalafatina. Baka da wani ƙarfin da har zaka iya saba mana al'amura, ka samu rinjaye a kanmu, baka da wannan ƙarfi. To ka sani fa, walaula rahtuka, in ba dan kana dan gidan, dan babban gida ba, kana da dangi ba, to lalle fa la rajamnaka. Da ukubar da za mu maka shine da sai mun jefe ka a wannan gari mun kore ka. La rajamnaka wa ma anta alaina bi aziz, baka da wata kima, baka da wani daraja a kanmu, baka da wani daraja idon mu, saboda haka kenan za mu iya yi maka hakan nan. Abin da suka yi mai barazana kenan. Bayan duk ya yi ta kiransu, ya kwatanta musu, yana kusantar da su rahmar Allah, su kuma suna nisanta. Bai fasa ba sai ya ce, qala ya qaumi arahti a'azzu alaikum min Allah. Ni ina kiran ku zuwa ga Allah, ina hada ku da ubangijin ku mahalicinku, ko kuma kuna wani zancen cewa ina dan babban gida. Yanzu kimar gidanmu ta fi kiran da nake muku ga Allah. Arahti a'azzu alaikum min Allah. Ganin cewa ni dan babban gida ne shine yafi kima idon ku sama da Allah da nake kiran ku zuwa gare shi. Wattakhaztumuhu wara'akum zahriya. Wannan kira nake muku kun mayar da shi a bayan bayan ku, ba ku ganin shi da kima abin da nake kiran ku akai. To ku sani fa inna rabbi bima ta'maluna muhit. Lalle Ubangiji na duk irin abin da kuke aikatawa yana sane da shi.
Yana da cikakkiyar masaniya game da irin abin da kuke aikatawa, kuma zai ba ku sakamakon irin abin da kuke aikatawa. A lokacin sai ya ce, ya qaumi i'malu ala makanatikum. Tunda ya fahimci cewa sun yi gane masu zauna kan kafirci da tauye ma'auni, ya ce to kowa ya zauna kan aikin shi, ku ci gaba da zama akan wannan aikin, neman ci gaba da zama akan bautar Allah. Inni amil, amma ku sani fa sawfa ta'lamun, za ku sani a yaushe, a lokacin da azaba zai zo. Man ya'tihi azabun yukhzihi, wanda azaba zai zo, azaba zai kaskanta shi, wa man huwa kadhib. A wannan lokacin za ku gane cewa yake kan gaskiya, wa yake kan ƙarya. Ma'ana za ku gane cewa ni da nake kiran ku ga Allah ni ke kan gaskiya, ko kuma ku da kuke kiyawa ku ne ke kan gaskiya. Idan azabar Allah ta zo lokacin za ku gane wa. Wartaqibu, ku jira hukuncin Allah. Inni ma'akum raqiba, ni ma ina nan ina mai jiran abin da zai auku. Allah ya ce walamma jaa amruna, a lokacin da al'amarinmu ya zo na halakar da su, najjayna shu'aiban wallazina ma'ahu bi rahmatin minna. A lokacin da al'amarin halakar da su ya zo, Allah ya ce sai muka tsairar da annabi Shu'aib da wanda suka yi imani da shi a cikin rahamar mu, inji Allah. Wa akhazat alladhina zalamu as-sayha, su ko wanda suka zalunci kansu, Allah ya ce sai wani irin azaba, wani irin tsawa ta kama su. Fa asbahu fi darihim jathimin, suka waye gari suna a cikin gidajensu ga sanan sun zamanto gawawwaki. Jin wannan tsawon na mala'ika gaba dai yasa suka faɗi suka mutu. A cikin suratul Shu'ara sai Allah ya ambaci nau'in azaba kala daban, ba sai ba, sai ya ce fa akhadhahum azabu yawmi dhulla, azaba ta wani irin inuwa. Domin kahin a halakar da su sai Ubangiji ya sauka da wani irin zahi mai tsanani a garin, ta yadda kowa yana damuwa, ina ma wannan zahi da muke ciki a yi ruwan sama a samu dan walalawa, a samu dan sakewa. Ƙarshen yini sai aka yi wani irin girgije, amma girgijen sai Allah ya ce wajen gari haka, kamar a ce daga nan kana tsinkayen ga girgije, alamar da ruwa zai sauka. Saboda zahin da ake ciki sai duk 'yan garin suka fita daga cikin gari, sai suka je ƙarƙashin wannan, suna ma jiran ruwan ya tardo su saboda zahin bala'i da suke ciki. Ashe wannan inuwa ba inuwa ba ce ta ruwa, ba girgije ba ne mai ɗauke da ruwa, girgije ne mai ɗauke da bala'i. Sai azaba aka huro musu daga sama, wuta gaba da sai ya kona su. Saboda nau'in kalar barna daban-daban da suka hada, sai aka yi musu azaba nau'i daban-daban. Ga rashin bauta ma Allah, ga tauye ma'auni. Sa'an a wata aya daban ba a nan bai kawo ba, suna daga cikin masu tare hanya. Wala taqudu bi kulli siratin tu'idu, kada ku dinga tare hanya, kuna tsoratar da mutane, kuna ƙwace mutane dukiyarsu, suna fashi da makami, irin abubuwan da suke kenan. To wannan miyagun ayyukan da suka hada shi yasa sai zamanto azaban da aka yi musu azaba ne daban-daban. A wata sura ma a cikin suratul Ankabut sai ya zo musu da fa akhazatuhum rajfa. Rajfa shine me? Shine girgiza. Ga tsawa, ga girgiza, kuma ga wancan nau'in azaba na uku, duka aka hada musu waɗannan mutane saboda sun sabi Allah. Allah ya ce wannan azaba da ta zo mun tsayar da annabi Shu'aib da wanda suka yi imani da shi da rahamar mu, a cikin rahamar mu, amma wanda suka zalunci kansu sai wannan azaban na tsawon ta kama su, fa asbahu fi darihim jathimin. Allah ya ce sai fa ga su wa'annan mutane ka allam yaghnau bil ams, ka allam yaghnau fiha, kai ka ce ba a taɓa yin su ba, labarin su ya wuce sai tarihi. Ga su jiya nan suna ta ta'arudi, suna ta ta'addanci. Allah ya ce a yau gashi ka allam yaghnau fiha, kai ka ce ba su taɓa rayuwa a garin ba, tasu ta kare. Allah ya ce ala bu'dan li Madyan, nisan rahama ya tabbata ga Madyan, mutanen Madyan, ma'ana wanda suka sabi Allah, kama ba'ida Thamud, kamar yadda rahamar Allah ta nisanta ga mutanen Samuda wanda su ne mutanen Annabi Salih alaihi salam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Abinda faɗi daidai Allah ba mu da shi inda muka kuskure, Allah gafarta mana. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita.